رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ga watan 3, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1447, a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Sahaba, inda muke cikin karatun Kitabu Tauhid da kuma Arba'unan Nawawi. Yau shine zama na biyar, inda Malam ya ce: babun man haqqaqa tauhid dakhala aljannata bighairi hisab. Babi mai karantar da mu duk wanda ya tabbatar da tauhidi, ya rayu akan tauhidi, zai shiga aljanna ba tare da bincike ba, ba zai haɗu da hisabi ba, ba za a yi masa azaba ba. Kenan wanga babi kamar ciko ne na babi wanda yake gabaninsa. Babi wanda ya gabata ya karantar da mu falalar tauhidi da abun da tauhidi yake karkarewa na zunubi. Nan kuma Malam ya ci gaba da cewa duk wanda ya tabbatar da tauhidi, dakhala aljannata bighairi hisab. Wa qaulillahi ta'ala, faɗan Allah maɗaukakin sarki, inna Ibrahima, tabbata annabin Allah Ibrahim, kana umma, ya kasance jagora. Umma yana ɗaukar ma'ana huɗu a cikin Alkur'ani. Wani lokaci jagora, kamar nan ana nufin imaman, jagora, abun koyi. Yana ɗaukar jama'a, yana ɗaukar zamani, yana ɗaukar addini. A nassoshin Ƙur'ani da sun ka zo, Allah maɗaukakin sarki a wurare daban-daban yana nuna cewa umma tana ɗaukar ma'ana. A cikin Suratu Yusuf, lokacin da annabin Allah Yusuf alaihi salam ya shiga a cikin kurkuku, to wanda sun kai mu'amala a cikin wannan kurkuku, da ya yi mafarki, Annabi Yusuf ya ba shi fassarar mafarkin cewa za a sake sa. To idan ya hita, ya yi ƙoƙarin ganin shugaba ya faɗa mai labarin Yusuf, saboda yana cikin damuwa. Sai ya manta. Allah ta'ala ya ce, waddakara ba'da ummatin, ba'da umma, yani ba'da zaman. Sai wannan bawa Allah ya manta, sai can sarki ya yi mafarki, sai ya tuna cewa, a ashe ina da aboki a cikin kurkuku wanda ya bani saƙo. Sai ya tuna ba'da umma, bayan wani lokaci. Allah ce, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Na a nan abun da ake nufi inna hadhihi umma, yani inna hadhihi dinukum dinun wahid. Wannan shine addinin ku, addini wanda yake ɗaya, al-Islam. Wa ana rabbukum fa'budun. Walaqad ba'athna fi kulli umma, yani fi kulli jama'a, cikin kowace jama'a mun turo rasulan, manzo. Kenan nan ana nufin imam. Inna Ibrahima kana ummatan qanita, tabbat Ibrahim ya kasance jagora, qanitan, yani wanda yake da'a da biyayya ga Allah. Alqanit shine kaskantar da kai ga Allah ta'ala. Hanifan, tabbat Ibrahim ya kasance wanda yake akan addini miƙaƙe, ko hanifan, wanda ya karkata ga dukkanin addinai waɗanda suke karkatattu. Walam yaku minal mushrikin, Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Wannan yabo ne da Allah ya ma bawansa Khaliluhu alaihi salam, Annabi Ibrahim. Suratul Nahl, qala ta'ala, Allah ya ce, wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Su ‘yan aljanna su ne waɗanda ba su tarayya, ba su haɗa ubangijinsu da wani, ba su shirka. Wa an Husayn bin Abdurrahman qal, an karɓo daga Husayn ɗan Abdurrahman, qala, ya ce, kuntu inda Sa'id bin Jubair. Shi Husayn tabi'i ne, haka Sa'id bin Jubair tabi'i ne, duka ba su rayu lokacin manzo Allah ba, sun rayu lokacin sahabbai. To Husayn ya ce, na kasance wurin malami na Sa'id bin Jubair. Faqala, muna zamne, sai malami ya ce, ayyukum ra'al kawkaba allazi qabba al-bariha, cikin kuwa ya ga tarmamu wanda a jiya da dare ya faɗo, wannan haske na tarmamu da yake kasantuwa a dare. Alkaukab shine tarmamu, in kabba ya'ani sakata, wanda ya faɗo. Wa ya ga wannan tarmamu a tsakiyar dare? Kowa ya shiru cikin abokanansa, ɗalibansa. Faƙultu, sai Husaini ya ce, na ce, ana, ni na ga wannan haske.
Kuma tsakiyar dare ne. To mu ji yadda tabi'ai da sahabban Annabi Muhammad alaihi salatu sun ka samu gadon ikhlasi, gadon ɓoye ayyuka kyakkyawa. Ka san da dare, duk lokacin da an ka ce jiya da dare wa ya ji wani ƙara da an kai, to da ka ce ina falke, tunanin mutane za su kai aka yalla yana qiyamul layl, yalla yana ibada, yalla yana istighfari. To shi bawan Allah da ya ce ana ni na ga wannan hasken tarmamu, summa qultu, sai na yi gagga na ce amma inni lam akun fi sala, amma ba cikin sallah nike ba, dan ma ku yi tunani ina qiyamul layl, ba sallah nike ba. Abinda yasa na ga wannan haske tsakiyar dare, walakin ludightu, ma'ana an kai min hari ne, an halbe ni ne, halbi na samu, cizo na samu, ma'ana daga waɗansu ka ce in ma maciji ko kunama ta kai masa hari. Qala, sai mala ya ce fa ma sana'ata, to mi kai lokacin da kunama ta kai ma hari? Qultu, nace irtaqait, ma'ana ruqya na yi, na nemi an yi mini tofi da ayoyi waɗanda sun ka halatta ko azkar waɗanda sun ka tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce fama hamalaka ala zalik, mene ya sa kai haka, menene dalilin tunkuɗa ka zuwa ga ruqya? Qultu, nace hadisun haddathna Sha'bi, wani hadisi wanda Imamu Sha'bi ya ba mu labari. Qala Sa'idu ya ce mai wa ma haddathakum, me ya baku labari, menene hadisin? Qultu, nace haddathna an Buraida bin Husaybi annahu qala la ruqya illa min aynin aw huma, bi takhfif al mim, ba humma ba, in kun ga mim babu shadda akanta, aw humatin. Yace malami na ya ce Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ko shi Buraida bin Husayn ya ce babu ruqya, baya halitta ayi ruqya, ayi ma mutum karatu ana tofa mai ana neman waraka, illa min ayin, sai dai saboda mayu sun kama. Al'ain asalinsa daga ido ne. Annabi ya ce al'ainu haqqun, shine Hausa ke ce ma maita ko kambun baka, wanda baki kun san harshe da ido, Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce da akwai wani abun da zai gabaci kaddara to ido ne. Asali na farko cuta ce ta hasada, wani kuma tabi'a ce, haka Allah ya halicce sa, da ya harari wani abu da mugunta to abun nan zai cutu, amma da izinin Allah. Wani kuma a'a, tsabar hasada ce ta yi mai yawa, in ya ganka da wani abun ni'ima, baka da kariya na azkar, baka da kariyar Allah, to in yayi magana akan wannan abu to kana iya samun cutuwa. Kamar yadda Wahid ya kawo labarin wata mata baiwar Allah, malam na gaya mata irin ta'asiri na ɓaci da kuma al'ain da abun da ma'ana ido yake iya cutar da mutum. Baƙuwa ta yi a ɗakinta suna hira, ashe baƙuwan nan tana da ayin, kuma aini ya yi wahal da masu ruƙiya, masu ilashi. Kuma duk yawancin al'umma cikin 100, 80 duka suna da ayin. Duk wanda ake yawan magana a kansa to da wahala in bai rasa asar na ayin. Yabo ma in yayi ma mutum yawa, in babu azkar yana iya cutar da kai. Kaga rubutun wani, kai, sai ciwon hannu ya kama mai rubutun. Kaga wanga majini, ban taɓa ganin irinsa ba. To in wannan mutumin bakinsa bai da kyau, yana iya cutar da wannan manso, sai a ce manso ya faɗi, a rasa menene. Dan shi Annabi ya ce in ɗayan ku ya gani ga wani ɗan uwansa abun da ya birge sa, ko ya ga ga jikinsa ko ɗiyansa abun da ya birge sa, ya ce masha Allah la quwwata illa billah. To ko da yana da cutar baki, kambun baka, bai cutar da abun da zai yabo. Shine Hausa ke ce tubarikalla da Zabarma, ba tubarikalla an ka ce masha Allahu la quwwata illa. Ko kai ɗinki ya birge ka, to ka ce masha Allah. Tana yiwa kana da baki zaka iya cutar da kanka, ko ka ga ɗiyanka sun haɗu ka ci kai duk waɗanga ɗiyana ne. Shine annabin Allah Yaqub alaihi salam yayi ma ɗiyansa gudu da ya tura su neman Yusufa, ya ce la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa, saboda ‘'yan uba guda ne, suna kama da juna, ga kyawu kuma suna da yawa. Ka san muta kai duk ɗiyan mutum ɗaya ne, yalla maye ne, sai su yi masassara su yi ta mutuwa.
Akwai raƙumma a jahiliya, annabi ya ce baki ya kai su, an ka sa su cikin tukunya, saboda raƙumi ya hwaɗi, mai shi bai bari, sai ya ɗauko yuka ya yanke. Wani mutum ya sa mai baki. Akwai wani wanda tsaban hasada, mugunta, ya san kanshi, da ya yi magana akan wani to yana iya cutuwa. Shi makaho ne, ya makabce saboda bala'i da hasada. To wani bawan Allah yana da ɗan uwa wanda babban attajiri ne. To ya tura waɗansu mutane a kawo masa kaya, kayayyakin sun kusa zakkuwa, sai ɗan uwansa mai hasada ya zo wurin wannan wanda kowa ya san shi, da ya yi magana a kan kawa kana iya cutuwa, amma bi iznillah. Ya ce, "Dan Allah, baki nake son ka samu kayan ɗan uwan nan na duk su yi hasara." Ya ce, "To zo ka kai ni bakin hanya, da ka hango su ka ce ga sunan," tun da shi bai gani, mugu. Kayan ba su iso ba, sai bawa Allah baki ya kubce, yana ga sunan. Makaho ya tuna ina suke, ga sunan, ya nuna hannu zuwa ga mai hasada, shi ma ya makabce. Subhanallah, Allah ya kare mu da sharrin hasada. Allah da kansa ya ce wa min sharri hasidin idza hasada. Allah ya kare mu. To ana iya ruqiya saboda ai wani sahabi mun ka ce mu ko ba hasada mutum na iya samun shi, tabi'a da Allah ya halicci mutum. To duk wanda ka san da kai magana kan wani kana iya gani ya cutu, to kai hattara. In ka ga wani abu gakka yaba, sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah, kai ma kanka adalci. Sahabi yana wanka, to irin magewayin nan ne wanda katanga ba ta da tsawo, shi ko kyakkyawa ne, jikinsa na da hori sosai. Sai ga wani bawan Allah ya ci, kai, wanga jiki mai haske ban taba gani wa. Kai tsaye ya faɗi cikin magewaya yana farfadiya. An kai kwazo, an kai manzo Allah, annabi ya ce waye magana akan shi? An ce wani ne. Ce to ku kira shi, yi alwala. In an gane mai ainihin na alwala za ka yi. To yanzu mu al'adunmu na shirka, sai a kawo wani abu a ce sai ka tsallake mutunan ka je gaba ka komo baya ka je. Sunnar manzo Allah alwala za a sai a kawo wani roba ko wata ƙwarya a tara ruwan alwallan da mutum yake, sai a zuba ma wancan, kai tsaye tashi. Annabi ce to daga yau in ka ga wani ga jikin ɗan uwanka ko kayan ɗan uwanka ko ga jikinka wani abu wanda ya birge ka, ka yi addu'a da albarka tukun. Akwai wata baiwar Allah, budurwa ce, idon ta ɗai baya yi. Mammatta ke gaya mu da an ka aihe ta idanu horare gare ta, masha Allah. Sai ga wata wurin barka tun a maternité, ka jaririya da horaren idanu, kai tsaye idon gudan ruwa na tarara, dan makabci, ido guda ya lalace. Malam Abdurrahman Hussein ya ba labari ce akwai wani idanunsu jawur, shi ma irin wannan ne, an aihe shi da hasken idanu, wani ya zo yi magana. Kaga ba mu iya ba. Wurin barka ce, kai, wanga katon ɗa kilo nawa yayi? Kilo 10. La la la, wanga wallahi ya wahallace, ashe mai ya ce. Tana hita ɗan mutane masassara, shi kenan, shine muke ce ma mayu. Amma akwai waɗancan mayu fa, su da sihiri suke aiki. Dan gakka je garin mayu ka ce babu mayu, su kama hari, ka san da suna nan. Akwai mayu. Tsabar hasada ce irin gargajiyar Nijar, waɗansu ci suke dafa musu ake yi, suna ɗauko sheɗannu, waɗanda sheɗannun na asalin mayu ne, da su ne ake haɗa kai. Mutum in ya fusata, in kun yi faɗa, to ana gudun ma ya nuna ma ya tsana baban wani, subhana baban wani, afwan, da ya nuna ma ya in baka da tauhidi shikenan ka tai. Kuma suna tunƙaho da wannan, da ni za a gardama a kun lahiya, kowa na gudu yayi gardama da su ne da ake ce ma malam ko wani dodo, ashe ba malam ne ba, boka ne. Shi annabi ana gardama da shi kuma ka wanta lahiya, an zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To nan ya ce na ji malami na ya ce la ruqya illa min ain, babu ruqya sai dai wanda kambun baka mayu sun ka kama shi, ana iya kira malumai su yi masa ruqya, aw humatin, ko wani abu wanda ya cije sa, wanda yake da dahi, wanda yake da sam dahi, in ma kunama ce ko makamancin haka, to ana iya wannan ruqya. Nan ya tsaya. Qala mala ya ce kad ahsana man intaha ila ma sami'a, tabbat ya kyautata wanda ya tsaya daidai inda ya jiya. Haka ake so ga ɗalibi ilimi, ballighu anni walau aya, daidai abun da ka jiya, ga ka ƙara ga ka rage. Malam ya yaba ma ya ce kad ahsana man intaha ila ma sami Walakin haddathna Ibn Abbas, ya ce amma mu Abdullahi dan Abbas, sahabi manzo Allah, ya ba mu labari anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce uridat alayya al-umam. Maluman hadith sun kace kamar Sheikhul Islam Muhammad Salih Al-Utsaimin rahmatullah alai, shi ya tafi akan nan gitto al'ummomi da an ka nuna ma annabi al'ummomi a cikin mafalki ne. Annabi ya ce uridat alayya al'umam, an nuna min al'ummomi, kowace al'umma da manzo. Fara'aitun nabi wa ma'ahu rahat, na ga wani manzo yana tare da shi arrahatu min salasa ila tasi'a, daga mutum uku zuwa tara ake ce ma arrahatu. Annabi ya ce na ga wani manzo wanda duk jama'ar da sun ka karɓa mai cikin wa'azi ba su wuce uku zuwa tara ba, kun ba su damu ba. Dama abun da Allah ya ɗora ma annabin isarwa, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Annabi ya ce wan nabiyyu ma'ahu rajul, na ga wani manzo mutum ɗaya yayi imani da shi, an nuna mini manzon tare da shi mutum ɗai, war rajulan, haka wani manzon mutum biyu sun kai imani da shi. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, annabi ya ce an nuna mini wani manzo wanda ba mutum ɗai tare da shi. Ana ta gitto min annabawa sun sha gwagwarmaya da fama wurin da'awa, wani bai samu kowa ba, wani mutum uku, wani mutum bakwai, wani mutum tara. Idh rufi'a li sawad, sawadun ya'ani ashkhasun azim, sai an ka nuno mini waɗansu jama'a. Nan sawad ba baki ba, ana nufin da yawan mutane. An ka nuno mini waɗansu mutane masu yawa, azima a nan ya'ani kasir, masu ɗimbin yawa, saboda annabi na son al'ummar shi ta yawa. Annabi ya ce faƙila li ay fa zanantu annahum ummati, sai na yi sarai, na yi tunanin cewa wagga al'umma ta ce, mutanen ga masu yawa da sun ka karɓa ma annabinsu. Faƙila li, an ka ce hadha Musa wa qaumuhu, wannan annabi Musa ne da jama'arsa sallallahu alaihi wasallam. Kenan wanga hadisi yana nuna mana ashe annabi Musa yana da mabiya da yawa, an karɓa mai. Annabi ya ce fa nazartu, sai na ƙara kalla, fa idza sawadun azim, sai ga waɗansu jama'a masu yawa. Fa qila li, an ka ce min hadhihi ummatuk wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Wagga al'ummar ka ce, tare da su akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna da VIP, ba a yi musu hisabi ba azaba. Allahu akbar. Allah ka sa da mu ciki. Na'am, haka ne, dole mu yi addu'a mana ko da dai ayyukanmu mun san ba su da yawa, ko ba haka ba, amma addu'a na da ƙarfi wurin Allah. Allah ya sa da mu ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya masa sahabbai haka, thumma nahaba, sai annabi ya tashi, fa dakhala manzilahu, ya shiga gidansa. Fa khaba an-nasu fi ulai, sahabbai sun ka kutsa cikin magana akan waɗannan mutane, suna ta mama su wane ne waɗanga masu rabo mutum 70,000 masu shiga aljanna bi ghairi hisabi wala azab. Fa qala ba'duhum, sashen sahabbai sun kace la'allahumul ladzina sahibu rasulallah, ba mamaki su ne waɗanda sun kai abuta da manzon Allah, ya'ani sahabbansa. Sauran kuma fa qala ba'duhum fala'allahum allazina wulidu fil islam falam yushriku billahi shay'a, sun kace a'a, muna sara yalla su ne waɗanda an ka aihe su musulmai, ba su taɓa shirka ba. Kun san cikin sahabbai akwai ahlul jahiliya waɗanda da masu tsahi ne, da sun yi kaza, sai ga da'awar Islam sun ka musulunta, suna tsoron su ne. Sun ce a yaran da sun ka shigo sun zo duniya sun iske inna musulma abba musulmi, ba su taɓa shirka ba. Wa zakaru ashiya, sun ka ambaci waɗansu abubuwa daban-daban dai. Fa kharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fito gare su. Fa akhbaruhu, sai sun ka ba annabi labari, kai annabi mun yi ta hirawa, wanga ya ce su wane ne, wanga ya ce su wane ne, dan kwaɗayin sahabban manzon Allah zuwa ga alkhairi. Wane bai son aljanna jama'a? Ba wanda bai son aljanna. Faƙala, sai annabi ya ce to ga sifofin mutanen abu huɗu, humul lazina la yastarqun, su ne waɗanda ba su ruqya. To a nan wace irin ruqya? Waɗansu sun ce la yastarqun, ba su nema a yi musu ruqya. Nan da yawa daga cikin magabata waɗansu da ba su fahimci sunna ba sun yi tunanin sun fassara wannan la yastarqun cewa ba su neman magani sam.
Sai ka iske mutum bai da lahiya ce a kai shirki, a ina so in shiga cikin mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna gairi hisab wala azab. Ashe ba haka ake fahimta ba. Inda haka ne ana fahimtar hadisin cewa la yastarkun, ba su magani, da annabi bai yi. Annabi ya yi magani. In annabi bai da lahiya, Jibril da kanshi ke sabkowa ce: "Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika, Allahu yashfika." Jibril yakan yi ma annabi ruqya. Nan abun da ake nufi, kun sa a ruqya, bokaye suna ruqya, Krista na ruqya, jahiliya ana ruqya. To malumai sun ka ce duk abun da ruqya ce wanda maganganun kalimomin ba su da ma'ana, ba a fahimtar me ake gai, ko da masu ɗora hannuwa ya tabbatar abun da mutum yake karanta yana ɗora ma mai hannu hannunsa, babu shirka cikinsa. To ana nufin irin wannan ruqya ba su yin sa, ba su zuwa wurin bokaye in ba su da lahiya, ba sa zuwa wurin shirka, amma ba wai ba su magani ba. Annabi ya ce: "Li kulli da'in dawa, idza usiba dawa'u da'i bari bi iznillah." Tawakkali ga Allah shine ka kama asbab. In kana son kuɗi, ka ce: "Ana tawakkaltu ala Allah," sai ka zamna ƙauye ka ce: "Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, inni tawakkaltu alayka." Sai a ce: "Anta majnun." Tawakkali ne? Allah zai kawo mutum kuɗi ƙuriya? Menene dogaro? Sai ka kama hanyar sana'a, ka ce: "Tawakkaltu ala Allah." To yanzu za a ce kai mai hankali ne. Baka da lahiya, sai ka je neman magani hanyar shari'a, amma hankalinka da tunani yana ga Allah ne ke ba da lahiya. Da fatan mun fahimta. To da yawa sun wahal da kansu. Ni na san wani daga cikinsu da ket an ka fahimta da shi wannan fassara hadisi ya komo shan magani. In ya rashin lahiya bai zuwa likita, bai shan magani. Yana buga dalili da cewa wala yastarqun, ba su shan magani, ba su neman magani. To annabi da kanshi yayi magani, annabi da kanshi yana yi ma jikokinsa ruqya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi da kansa ya tura sahabbai balaguro. Cikin tafiyarsu sai ga wani sarki, kunama ta harbe sa, zazzafi. An ka nema cikin gari duk masu ruqya sun yi, sun yi. Sai an ce ga waɗansu baki wanda mun ka kore su, tana yiwa cikinsu akwai likita. An ka zo an ka ce: "Hal fikum raq? Cikin ku akwai mai ruqya? Cikin ku akwai tabib?" Sahabin annabi ya ce: "Na iya magani." Ce, wane ne? Sarki ne. Ce: "To abun nema ta samu, ba ku san baki ba ko? To sai an biya mu garke na raƙumma da na dabbobi duka za a ba mu." Ce idai in ya samu lahiya. Malam, wallahi sahabin suratul Fatiha ita kadai ya karanta saboda yaƙini da imani. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya busa kai tsaye malam, kamar ba abun da ya harisa. Sarki ya yi lahiya. To ina alkawali mu? An ka ba su. Sahabi ya ce: "To ba mu ci fa, dan karambani ne, sai mu je wurin annabi mu gaya mai, alaihi salatu wasalam." Kun ga sahabbai ko ba 'yan maulidi ba, so ba su yin abin da annabi bai faɗi ba. An ka zo annabi, kaji kaji kaji. Annabi ya ce: "Wa ma yudrika annaha ruqya? Wa ya sanar da kai suratul Fatiha ana neman albarka da ita?" Kaga ana ruqya. Sai annabi ya ce: "To in kun raba, ku sa mini kaso na, ni ma ku raba da ni." Ya nuna musu ya halatta ko? To madalla kenan. Wala yastarqun, ba su zuwa wurin boka. Kana iya fassara haka. Su duk abun da tsahi ne ba su yi. Suna zuwa su sa serum, suna zuwa a yi musu fikir, amma hankalinsu ba fikir ke ba da lahiya ba, Allah ke ba da lahiya. Sai ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Humul ladzina la yastarqun," su ne waɗanda ba su ruqya na shirka, wala yaktawun, ba su mi balas. Wani magani ne a jahiliya ake, Hausa na ce masa balas, ƙarhe ne ake sawa cikin huta ya kwashi zahi. To maras lafiya in wuri ya kumbura, sai a ɗauko wannan ƙarhi mai zahi ana ɗan bubbuga, mutum na samun lahiya. Me kuke ce ma alhaji? Na san ƙauye an taɓa tsakiya ko tsakiya. To kaji wata Hausa. To madalla. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su yin haka. Annabi ya taɓa yi, ya taɓa ba da umarni a yi masa sahabbai haka, amma daga baya ga akwai cutarwa ga marasa lafiya, sai annabi ya hana.
Dan shi Annabi ya ce, wala yaktawun, wala yatatayyarun. Attiyar, waɗansu malumai sun fassara da duba. Da mutanen jahiliya, in mutum zai balaguro yana da tsuntsaye ko zabbi, sai ya zo ya zaburar da su. In tantabara ta yi gabas, ce to yau babu balaguron na, akwai sharri. Kamar shi ne nau'i na duba, ana yin su da alkalumma, wani na yi da tantabara, wani na yi da zabo, wani na yi da tsuntsuwa. In zai balaguro, tsuntsuwa ce za ta nuna mai in akwai alkhairi. In ta yi gabas, in ta yi yamma, zai fassara ma kansa. To Annabi ya ce wala yatatayyaru. Waɗansu sun fassara at-tatayyur a nan shine ma'ana canfi da mutane suke yi, kamar mutum ya ce in ka haɗu da makaho tun asuba babu alkhairi, ko da kaga kuturu to sharri ne. Da mutanen da suna haka, ko a ce ba a wanki da tsakiyar dare, ko a ce ba a shara da dare, ko ba a kaza, ba a ɗumki da dare, duk wannan malam ba su yin haka. In ka samu wanki da dare, ko asuba ka yi wanki, ba abun da zai samun ka. Ana shara da dare, ana wanki da dare, ba lokacin da ba a wanki jama'a. Kenan wala yatatayyarun, ya'ani ba sa shirka. Annabi ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, su masu dogaro ne ga ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. To kun ji waɗannan sifofi a taƙaice, ba masu shirka ne ba. Duk wata hanya ta shirka ba su ba ita. Da Annabi ya fassara musu waɗannan mutane masu shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azab. Faqama Ukashatu bin Mihsani faqala, ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ukasha ɗaya daga cikin sahabbai ne. Kaga Ukasha suna ne na ƙwarai. Mata waɗanda suke sa sunan aljannu da shedannu, ga sunaye. Wala Allah Ukasha ana iya ce baƙon suna ne ko, tun da bai da yawa cikin mutane. Ukasha ya tashi ya ce, Annabi, ka roƙa mini Allah ya sa ni cikinsu. Qala anta minhum. Dan shi in ka ji an ce alkhairi, kai na farko kaji, kaga sa'a Ukasha ya riga kowa ce, Annabi, yi mini addu'a. Annabi ya ce kana cikin su. Summa qama rajulun akhar, wani kuma ya tashi. Faqala, ya ce, Annabi, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ni ma a roƙa min. Faqala, Annabi ya ce, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya gabace ka. Sahabbai duka 'yan aljanna ne fa. An ce an toshe wannan hanya ne, bayan wannan wani bai tashi. Duk sahabban da ke su ma za ce ni ma a roƙa min, ni ma. Sai Annabi ya riƙe ƙofa. Saboda mu 'yan baya, mu ba sahabbai ne ba man, mu ma mu shiga cikin su ko? To Allah ka samu cikin su ya rabbal alamin. Rawahu Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim sun ka fitar da wannan hadisi. Sai mun zo fihi masail mu ji abubuwan da malam zai yi mun tafsili bi iznillahi ta'ala. Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baako suubanante albarkantey, hunkuna iri go Lahadi kaŋ ga waafaku nda gaani hando a jirbi 8. Irkoy diya alayhi salatu wassalam hijira Makka ga koy Madina a jiiri 1447. Iri go Kitaabu Tawhid, alfaga ne baabun kaŋ ga iri cawandi, man haqqaqa tawhid dakhala aljanna, boro kulu kaŋ na tawhido tabbatandi a ga furo aljanna, bi gayri hisabin, kaŋ manti nda laasaabu. Yaadin ga boro kulu kaŋ bu da tawhid, yadkhulul janna bi gayri hisab. Irkoy m'iri wi da tawhid. Wa qawlillahi ta'ala, Irkoy ta'ala sanno kaŋ a ne, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim, Khalilur Rahman, alayhi salam, a te umma. Muhammad Salih Al-Usaymin a ne umma Qur'aana ra a ga sambu maana taaci. A go maaney ra kaŋ a ga sambu jama. A go maaney ra kaŋ a ga sambu zaman, lokaci. A go maaney kaŋ a ga sambu addin. A go maaney kaŋ a ga sambu jine funo. To, ne wo umma jine funa no i ga boonu. Inna Ibrahim kana umma. Ibrahim wo a te jine funa no. Qanitan lillah, kaŋ ga boŋ dum Irkoy ta'ala se. Hanifan, kaŋ a siiri ga fun addiini siiray kulu ga, bal a go addiini kayanta boŋ, wa lam yaku minal mushrikin, a mana te shirkancey ra. Wo-ne saabi no kaŋ Irkoy te nga tamo se Annabi Ibrahim, a mana bay ga shirku, nga hinne no al'umma ra a go ga ce ga koy tawhiidi ga. Alayhi salam. Wa qawluhu ta'ala, Irkoy sanno kaŋ a ne, wallazina hum, cimandikoy ngey ga ti borey kaŋ bi rabbihim la yushrikun, i si shirku nda ngey wane koyo. Irkoy m'iri daŋ i ra. An Husayn bin Abdurrahman qal, kuntu inda Sa'id bin Jubair. Husayn, a manti kala taabi'i no.
Sa'id bin Jubair mo taabi'i no, i kulu sahaabey zankey no, sahaabey taalibey no, i mana di Annabi. To, Husayn no ne nga go nga alfaga majlisa ra kaŋ maa Sa'id bin Jubair. Fa qaala, kulu Sa'idu ne, ayyukum ra'al kawkaba allazi inqadda al-bariha? Araŋ ra may no di handariya din kaŋ kaŋ bi cino? Cini bina ra, ni bay handariya iri ga di narayyaŋ, i ga shaytaaney jindaw day, mate kaŋ Irkoy ne, rujuman lishayatin. Kulu alfaga ne, bi cini may no di handariya din? Kulu Husayni ne, ana. Fa qultu ana. To, kaŋ a ne ana, kulu borey go zagu ga guna. Ni bay cini ra, sohõ i ma ne malfa hẽ, wala mooto fo pine faw. Kaatiyaŋo baa gumo, cini bine. Boro kaŋ jirbo ga tin a si ma wala? Araŋ go fa ka ni ma ne, bi cino may no ma malfa hẽeni? Kulu boro fo ma ne, ay. To, baayaŋ iri ga tamma iri ma ne hambara go naafila no, hambara go kiyaam. To, sahaabey taalibey, i tun sahaabey biiri ma cire kaŋ ikhlaas no go biney me fo. I si ba i ma ngey sifa nda haŋ kaŋ i mana te. Ba i na goyo te, i ga a tugu, i si ba boro kulu ma di a zama Irkoy di a. Kaŋ a ne ana, kulu a humburu borey ma si koy miila nga go jingar. A ne, ama inni lam akun fi sala. Amma fa ay si ga jingar fa, walakin ludightu, daŋ no n'ay nama. Alfaga fo ne daŋ wala gondi. Ni bay da daŋ naajo ga laala gumo, a ga ni ganji jirbi. Boro kulu kaŋ ga daŋ namayaŋ bay cini ra, sanku fa daŋ biyey din. Man ni di jirbi? Ni go kani daŋ na ni ton, ni ga jirbi? Kulu a ne, ludightu, daŋ no n'ay ton, wala gondi. Qaala, kulu alfaga a ne, fama sana'ta, ifo no ni te? Qultu, ay ne, irtaqaytu. Ay ceeci i ma tufa ay se no, i ma sumbulku ay se, i ma Irkoy ŋwaaray ay se. Qaala, a ne, fama hamalaka ala haza? Ifo no na ni daŋ wane boŋ, ala zalik? Ni gonda daliili kaŋ naŋ ni koy i tufi ni se, wala ni tufi ni boŋ se? Qaala, qultu, ay ne, hadithun haddathnahu Sha'bi, hadiisi fo kaŋ Imaamu Sha'bi, iri wane alfaga ci iri se. Qaala, a ne, wa ma haddathakum? Ifo no a ci araŋ se? Qultu, ay ne, haddathna an Burayda bin Husayb annahu qaala, la ruqya illa min aynin aw huma. Maana, tufayaŋ si no, ruqya si no, kala day boro kaŋ deene no duwa, wala mo no duwa. Al-ayn, Annabi ne hadis sahihi ra, al-aynu haqq. Law kana shay'un sabiqa al-qadr lakana ayn. Annabi ne deene wo, mo, kaŋ ga ti carkawtaray, cimi no. Da hay fo go no kaŋ ga jin koddor se, to, doŋ mo no. Irkoy diya Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam a sunna ra, a ne da araŋ fo-fo di nga ɲa-ka-fo-sina ga haŋ kaŋ na beejandi, bora taayaŋ taji no a daŋ, manti ni ga di ga gullu no bo, alaasirtara boosu. Wala ni ma ne, hey, taayaro wo. To, da ni gonda me, manti bora kaŋ na bankaara daŋ mo, taayaro ga du illa. Wane te Annabi zamano ra, Irkoy tam fo go ɲumay. To, kosando si ku, a tun ga kay no, gaahamo go taray. A ga daara, masha Allah. Kulu Irkoy tam fo ne, hey, gaahamo wo ga boori, kuuro wo ga daara. Saadin da a fun ga kaŋ. A kaŋ. I koy ci Annabi se, Annabi ne, may no salaŋ a boŋ? Cahãkomey boŋ i ci, Annabi ne i ma ce. Sunna ra, bora kaŋ salaŋ bora boŋ, a ga ɲumay, a ga alwalla no. To, da a go ga alwalla, i ga kande maana taasa, wala mo i ma kande maana haŋgaasu, wala gaasu, jinay fo kaŋ i ga alwalla haro din kosaray nd'a. A alwalla din haro, nga no i ga dooru bora din kaŋ boŋ a salaŋ. Wane no sunna ga bay. To, kala day carkawtaray irey kaŋ go no, afo alaasirtaray no, da alaasirtaray ba adamayze fundi ra. To, da a na ni guna nda gulluyaŋ, wala haŋ kaŋ ga te dorandi hari, a ga hin ga ni dorandi. Qur'an aaya bumbo na ci, wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra. Cafarey bumbey no bay kaŋ moyze a gonda taasir. Mo gonda taasir. Da Annabi go caw Qur'an, kulu i koy ga cafarey koy ga jama ce kunda boobo yaŋ, way i ma Annabi gullu. Irkoy ne, wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Cafarey maanu, i ma ni yabu, i ma ni dorandi d'i wane diyaŋey, d'i wane moyzey, waato kaŋ cine i go ma ni go Qur'an caw. Neewo haŋ kaŋ iri ga ba iri ma bangandi, ɲa-ka-fo-sin alsilaamey, Irkoy diya hadiiso da boro di Haŋ kaŋ na ni beejandi ni gaahamo ga, wala ni izey ga, wala ni coro fo, ba écriture no fa, ba hantum no ni di bora hantumo hatto boori, to ma ne, masha Allah, la quwwata illa billah. Wala ni cala goyo, waati kulu da a goy goyo ga boori, ma ne, masha Allah, la quwwata illa billah. Ni wo Irkoy na ni no. Amma boro ma ne, hey, man no ni na goyo dondon? To, da ni gonda deene, da ni deena ga fottu, a ga hin ga dorandi. Irkoy m'iri batu. Kaŋ iri kande boro hinka kissa, kaŋ afa wandi no, moyze fa daabu, subhanallah. Nga mo i ci a se atikiriyataray, i n'a hay da moyze kaŋ ga kwaaray. Kulu boro fo ka di a ne, hey, atikiriya nda mo kwaaray. Saadin da moyze fa go hari dooru. Moyzo du zaŋay. Afa mo moyzey ciray no, kala a beeri moyzey ciray, moyzey mana bay ga hanan. Nga mo ciina hay moyzey ga kwaaray no fas. Boro fo no ka ga salaŋ moyzey boŋ. To, wo-din se no, hayey din iri ma si yankar fa. Boro ma salaŋ sanni hanno. Boro fo go no, za ni na cabe ni jinay fo kaŋ ni du, to, a sanno kaŋ a ga te jina din ga sara. Jina ga sara. Wo-din se no, boro ma boobandi askar ga. To, nga no a ne hadiisa kaŋ nga ma, a ne, la ruqya illa min ayn. Ruqya si no, kala day boro kaŋ mo no na di, carkaway no lamba ga, aw huma, wala boro kaŋ damari no, hay fo kaŋ gonda naaji no na ton, gondi wala daŋ, wala hay fo kaŋ gonda naaji. Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam, mate kaŋ a bangandi iri se. Qala, kulu Sa'idu ne, qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Hakiika a boryandi boro kaŋ kay nangu kaŋ a ma. Boro kaŋ kay cawo kaŋ a ma, a mana tonton, to bora boryandi. Kulu a ne, amma walakin haddasna Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, iri wo Abdullah bin Abbas kaŋ ga ti annabi kayno, annabi taalibo, a filla iri se, annahu qala, annabi ne, uridat alayya al-umam, i na tommantey gaaru ay ga. Muhammad Salih al-Usaymin a bangandi tira wo sharho ra kaŋ gaaruyaŋo alfagey ba i ne hindiri ra no. Annabiyaŋ may hindiray cimi no. Irkoy g'i cabe hari yaŋ hindiri ra. To, a go kani no hindiri ra, i gaaru a se al'ummey kulu kaŋ bisa. To, i ra afooyaŋ no annabi deede sahaabey se, a ne, fara'aytu annabi wa ma'ahu rahatu. Ay di diyaw kaŋ jama kayna go a bande. Alfagey ne laarab ciine ga da i ne rahat boro hinza ga koy boro yagga. Annabiyaŋ ma kaŋ borey kaŋ jaaba se, i mana bisa boro hinza ga koy boro yagga. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajul. I n'ay cabe annabiyaŋ ma kaŋ boro folloŋ no cimandi nda, war rajulan. Annabiyaŋ ma fo mo boro hinka. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. I n'ay cabe diyaw kaŋ boro kulu mana cimandi ga marga nda. Wo-ne a ga iri cawandi nin waazuko, wala nin cawandiko, ba borey mana yarda nda ni da'awa, a ma si ni dorandi. Annabey bisa nin, annabiyaŋ ma i di ga waazu, i di ga waazu, a mana bisa boro 10 kaŋ yarda. Koyne manti jama no ga cabe kaŋ ni gonda ikhlas, la, jarraba day no. Manti jama jaŋ ga kaayaŋ no ga ni dorandi ni ma ne borey boŋ futuyaŋ no. Irkoy nga no ga te haŋ kaŋ a ba nga tamo se. Wo-din ma si boro maana kar ga ka boro gaahamo ga, ni wo waŋ kaŋ go ni boŋ ni ma bangandi. Kulu Irkoy diya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne, kala idh rufi'a li sawadun azim. Kala i samba ay se, i cabe ay se sawad ne wo ashkhasun kabir, kasir, jama boobo yaŋ, i n'ay cabe jama boobo yaŋ. Ne wo sawad manti biiri, biiro i ga boonu jama, jama boobo yaŋ, fa zanantu annahum ummati. Kulu ay tammaha ay tommanta no. Zama annabi ga ba nga tommanta se gomni. Fa qila li, i ne ay se, haza Musa wa qawmuhu, wane Musa ne alayhi salam, da nga wane jama. Fa nazartu, kulu ay ye ga guna kambu fa ga, fa iza sawadun azim, kala jama beeri yaŋ neeya, jama boobo fo yaŋ ne. Fa qila li, i ne ay se, hazihi ummatuk, wane ni al'umma no, ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighayri hisabin wala azab. I ne annabi se, jama wo ni al'umma no. A ga marga nd'ey boro 1000 fo kala 70 kaŋ ga furo aljanna, kaŋ manti nda hisaab, kaŋ manti nda gurzugay. Irkoy m'iri daŋ i ra. Sahaabey kaŋ i ma wane, annabi to ga salaŋ, summa nahada, annabi a tarbasu. Fa dakhala, a tun, a furo manzilahu, a kwaara. Annabi gartu ga tun, a haamay ga tun. A furo nga windo ra, fa khada an-nas fi ulaik, borey furo, i yaw borey wo ciine ra. Yawyaŋ ga ti soobay ga faakaaray borey wo ciine ra. Fa qala ba'duhum, sahaabey ra afo ne, fa la'allahum allazina sahibu Rasulallah, hambara ngey ga ti borey kaŋ hangasinay da annabi. I ne hambara annabi sahaabey no. I ra no i ga du borey wo.
Faqala ba'duhum, jarey ne, fala'allahum allazina wulidu fil islam wa lam yushriku billahi shay'a. I ne hambara borey kaŋ i n'i hay alsilaamataray ra. Yaani i n'i hay i go alsilaama yaŋ, i ka ɲa da baaba gar alsilaama yaŋ, i mana bay ga shirku nda Irkoy. Faqalu ashiya, ay fa zakaru ashiya'an, i na hari yaŋ filla, boro kulu soobay ga ci haŋ kaŋ a ci. Fa kharaja alayhim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Annabi fatta ga ka i ga, fa akhbaru, i na Annabi laabaarandi, ni ma, ni ma, ni ma, borey din kaŋ ni ci iri se, iri go ga care hã, may yaŋ no borey wo? Fa qala, Annabi ne, humul lazina la yastarqun, ngey ga ti borey kaŋ i si sumbulku te, i si safar. Zaahiro nooya, amma alfagey fassara iri se, manti i si safar no, zama Annabi safar. Boro kulu si no kaŋ wakkal Irkoy ga ga to Irkoy diya. Haŋ kaŋ i ga boonu, borey wo, safaray kulu kaŋ shirku go a ra, i si a te. Ruqiya kulu kaŋ ziima wane no, ziimey bumbo ga ruqiya. Ziimey i ga ne i go ganjo gaaray no. Foorando din ci i ga te, nga no ga ti ganji gaarayyaŋo, i ruqiya nooya. To, la yastarqun, i si koy ziimey do. Annabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, a na ruqiya te, a te sahaabey se, bumbo da jante, hadiisi ya sahante cabe Jibril no Irkoy ga no fonda a ma zumbu ga ka ga Annabi, a ma ruqiya te a se. Jibril a go haŋ kaŋ a ga caw, a go funsu Annabi ga, bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika wa min kulli aynin hasadin Allahu yashfika, riwaaya fo ra. Wiiza ayni cimi no, zama Jibril duwa wo a ga ne min kulli aynin, ay ga de Irkoy ga a ma ni batu ga wa mo fo kulu kaŋ go ga ni dorandi. Moyze ga hin ga boro dorandi. Ni mana di wo-din se no jama'a jine kayyaŋ a ga dooru gumo. Zama borey moyzey ga tin no. Boro yaŋ za i tun jama'a ra no i ga jijiri. Ifo no g'i jijirandi? Jama'a din kaŋ go bora goda. Kala day da bora tajruba, i soobay ga cawandi mate kaŋ a ga te, i soobay ga cawandi a ma nga lakkalo ka jama'a ga, a ma te goyo kaŋ go a jine. Nga mo hala a ga doona da cat fa, ba a doona jama'a yaŋ ra boro go no, za nin day te mo taaci, ni ga ma ni gaaham biya tun ni ga. Zama jama'a ga tin no. To, Irkoy diya a na ruqiya te, yaadin no hadis kaŋ tabbati, sata fo go no kaŋ Annabi n'i samba naarumay, alayhi salam. To, naaruma din ra i ba ga zumbu kwaara fo boro yaŋ ga, kwaara din borey si ba yaw. I go kay, wa koy gana iri ga. Cino maanu, kulu i zumbu kwaara banda. Kala danna bonkoono ton, a na nama. I ceeci loktoray, boro fo kulu kande nga dabaro, naajo go zigi. I ne, wa faaba fa, bonkoono ya, hambara yawey din ra loktor go no. I ka yawey, loktor go araŋ ra? Wiiza Kur'aana koy loktor no. A ne, ay wo loktor no. Baani ifo no te? I ne iri bonkoono dannama. A ne, to, iri ma koy. Kala da ngey no feeji adadi ya-cine. A ne taali si no. Araŋ ga bay haŋ kaŋ a safar nd'a? Suratul Fatiha. A beeri nda suurey kulu kaŋ go Kur'aana ra. Wiiza Suratul Fatiha, a ga boro safar, Irkoy izino ra. I ga sumbul konda, i ga caw, i ga safar nda Suratul Fatiha, da ni gaahamo ga korom. Paracetamol nooru si no, pikir nooru si no, to ye Irkoy ga, alwala, ni ma te anniya ga soobay ga alhamdu caw, ni ga funsu, ni ga tuusu ni gaahamo ga, insha Allah Irkoy ga ni no baani. Yaadin ga wane wo alfagey ne, wala yastarqun, humul lazina la yastarqun, ga ti boro yaŋ no kaŋ i si koy safar ziimey do, wala yaktawun, yaadin no i si ngey gaahamey kakatu. I ne, safaray iri fo no kaŋ jaahiliya ra i ga goy da, Annabi ka ga gar bumbo waate i na sintin, kulu Annabi na ganji. Guuru no i ga daŋ danji ra i ma dungandi, da bora gaahamo nangu fo fuusu, wala gaahamo nangu fo maray, to guuru din ga no i ga soobay ga nango kakatu, i ga kar, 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 kar. Bora ga du baani bo, ba sohõ nangu yaŋ i ga a te. Laabu fooyaŋ mo, laabu no i ga, ma'ana i ga diibi. Laabo din da i na diibi, kulu i ga a daŋ feema ra, a ma dungu, i ga boro safar nd'a Irkoy izino ra. To, han fooyaŋ a ga hin ga zaŋay koono dorandi no. Kulu Annabi na borey wo sifa kaŋ wala yaktawun, wala yatatayyarun, yaadin no i si kabiya te da boro fo, i si boŋ futay da hari fo. A go tatayyur ra, gunayaŋ, a go tatayyur ra, boro ma boŋ futay te, boro ma ne, he, hunkuna kaŋ saaya si ay se, danaw no ay bi ga di. Ay sinda saaya, ay si koy habu. Jiray no sintin ga salam ay ga, ay si koy habu. Boro yaŋ go no kaŋ da i na bitiji feeri, da dala 5 no i sintin ga ka neera, i ga bitijo daabu, i ma ne hunkuna saaya si no. Dala 5 no i sintin ga ka day da, ay sinda saaya, bora ma ye fu. Wala mo gunayaŋ da curayaŋ, Wala tantabal yaŋ bora ma curo deesandi, da a gana kambe ŋwaari haray i ma ne saaya go no. Da a gana kambo i ma ne boŋ futay no, naaruma din si te. To, borey wo kaŋ Annabi ne i ga furo aljanna bi gayri hisabin wala azab, wala yatayyarun, i si boŋ futay te da hari fo, wa ala rabbihim yatawakkalun, boro yaŋ no kaŋ ga tuuji ngey Koyo ga. Faqama Ukashatu bin Mihsani faqala, ud'u Allaha an yaj'alani minhum. Ukasha tunu, sahaabey ra afo ma no, radiyallahu anhu, a go aljanna izey ra. Koyne nga wo i si a hisaaba, a sinda azaaba, Annabi no seeda a se. A ne Annabi, ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy m'ay daŋ i ra. Qala anta minhum. Annabi ne ni go i ra. Irkoy day m'iri daŋ i ra, ya rabbal alamin. Summa qama rajulun akhar, boro fo ye ga tun, faqala ud'u Allaha an yaj'alani minhum. Annabi ay mo ma Irkoy ŋwaaray se a m'ay daŋ i ra. Faqala sabaqaka biha Ukasha. Ukasha na ni jin. I na porto daabu. Sahaabey daama aljanna ize yaŋ, radiyallahu anhum wa radu anhu. Yaadin ga iri kaŋ manti sahaaba yaŋ, iri ga Irkoy ŋwaaray bi mannihi wa karamihi a m'iri daŋ borey kaŋ ga furo aljanna bi gayri hisabin wala azab. Rawahul Bukhari wa Muslim. Kala hino iri ma furo fihi masail. Wallahu a'lam.